أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Fararen Darare, wanda a yau insha Allah shirin zai kasance shiri ne na musamman dangane da abin da suke faruwa a gida Najeriya, akan tattaunawa da 'yan jarida da suka yi da Malam Zakzaki, Allah ta'ala ya kara masa lafiya. To a cikin shi wannan shiri din insha Allah yau muna tare da babban bako, Malam Mustapha Muhammad, domin mu tattauna akan waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin waɗannan kwanaki. To amma insha Allah kafin mu je ga tattaunawa da malam ɗin, za mu so mu je a hutu kaɗan, sai kuma mu zo mu fara shiri ɗin da gaugawa insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwanmu masu kallon mu, da fatan insha Allah za ku kasance a cikin wannan shiri din tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Kamar kuma yadda na faɗa muku, muna tare da Malam Mustapha Muhammad. A karmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Anas.
Malam Mustapha, barka da zuwa wannan fili na musamman dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa. Yawa, gafata malam, da yake za mu so farko mu yi magana akan dangane da shi Malam Zakzaki, Allah ta'ala ya kara masa kariya da kuma lafiya, cewa tun bayan wannan afkawa da sojoji suka yi a gidan shi, suka kashe dubunnai ko kuma ɗaruruwan mutane, shi ma aka harbe shi da shi da iyalin shi, kuma aka kama wasu aka yi tsare da su ba bisa ka'ida ba, da kuma abin da ya faru na shiga kotu da aka yi da hukuncin da kotu ta ba da cewa a saki shi malam, har zuwa wannan lokaci ba a sake shi ba, yanzu tsawon shekara 2 kenan. To kuma al'umma dama tana ta kishirwa cewa ta ji daga shi malam a wani irin hali yake, sannan kuma yana da cikakkiyar lafiya da dai sauran abin da suka yi kama da haka. To zan so in ji musamman a yau bidiyo ɗin da su hukumomin Najeriya ko kuma in ce 'yan jarida suka saki akan cewa sun gana da malam. To menene za ku faɗa dangane da shi wannan bidiyo ɗin da ya faru?
Na'am. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Anas, kamar yadda ka yi ishara akan wannan bidiyo ɗin da aka saki, da kuma ishara da magana cewa kusan tsawon shekara 2 ana tsare da shi jagoran harkar Islamiyya, Sheikh Ibrahim Alzakzaki, cewa almajirai da yawa daga cikin mabiyan shi da kuma duniya tana ta daɗe tana jiran saurare ko ji daga shi Malam Ibrahim Alzakzaki tsawon waɗannan shekaru 2 ɗin, amma gwamnati ta hana. Shine cewa daga ciki abubuwan da za mu tattauna kan akwai wannan magana ɗin kan menene dalilin da ya sa ko kuma mu me muke gani akan wannan nazariya ɗin ta sakin wannan bidiyo ɗin.
Bidiyo, me dalili?
Za mu iyaka ƙoƙarin mu fito da abin da muka fahimta na dalilin da gwamnati ta sa ta saki wannan bidiyo ɗin a irin wannan lokaci ɗin. Na farko kenan. Na biyu, za mu yi maganganu daban-daban kan tahalili dai akan abin da muka fahimta dangane da ita wannan tafiya ɗin ta wannan gwamnati ɗin ta General Buhari. Na farko, Malam Anas, idan muka yi la'akari da cewa tsawon shekaru 2 cur da watanni gwamnati tana tsare da malam ba bisa haƙƙi ba, ba bisa dokar ƙasa ba. Kasantuwar dokar ƙasa ta ba da umarnin cewa a saki Malam Zakzaki, amma kuma waɗanda suke saman doka, su ba doka na saman su ba, sun hana a saki shi malam ɗin. Tsawon shekaru 2 ɗin nan suna tsare da shi malam. Da yawan mu muna ta saurare mu ji daga shi malam ɗin nan, amma gwamnati ta ƙiya akan ji a saurara daga malam, a ji a gan shi ta TV ko kuma a saurari muryar shi ta hannun ganawa da 'yan jarida ko wani abu makamancin haka. Amma gwamnati ta ƙiya.
Akwai kuma idan muka biyo bayan wannan, akwai tsawon shekara 2 ɗinnan da watanni, akwai kwamiti da aka yi wanda ake kira kwamitin Jeka Na Yi Ka, wanda El Rufa'i ya kafa, wanda aka yi a Kaduna na sauraron abin da ya faru a Zaria. Wannan kwamiti din, idan muka yi la'akari da shi, an buƙaci ita gwamnati ɗin nan, kamar yadda ta kawo wakilan sojoji da jami'an tsaro suka zo a wannan kwamiti din, da mutane daban-daban suka zo suka bayyana ra'ayoyinsu.
Na'am.
An so su kawo shi jagoran harkar islamiyya irin wannan lokacin, amma suka ƙi. Duk da ya zo ya yi magana a wurin.
Ya zo ya yi magana a wurin. Na'am.
A duk da kiraye-kiraye da mutane suka yi, amma gwamnati da jami'an tsaro suka rufe idonsu, suka ƙi barin Malam Zakzaki ya fito ya yi magana a irin wannan lokaci din.
Na'am.
Za mu tambaya cewa a wancan lokacin me ya faru gwamnati take fito da malam a wannan lokaci din? Wannan tambaya ce. Sannan kuma bayan haka akwai kwamiti wanda yake na baya-bayan nan, Malam Anas, idan muka yi la'akari da kwamitin da mataimakin shugaban kasa ya kafa na jin ra'ayoyi domin take haƙƙin al'umma da sojojin Najeriya suke yi. An kafa kwamiti wanda ko mutane daban-daban sun jejje sun ba da nasu ra'ayika din. Daga ciki akwai mu ko kuma 'yan harkar islamiyya da aka gayyata domin su je su ba da nasu bahasi din akan wannan take haƙƙi na rashin sanin mutuncin ɗan adam da sojojin Najeriya suka yi a wannan kwamiti din.
Na'am.
Daga ciki wannan din ma an dai ƙara buƙatar cewa a ji daga bakin malam ɗin, a kawo malam ɗin da kanshi ya yi magana, ya iya bayyanar da abin da ya faru da kuma irin cin zarafi da sojoji suka yi mashi da take haƙƙin shi da na almajiran shi a wannan kwamiti ɗin.
Na'am.
Wannan kwamitin shi da kanshi, kwamitin na mataimakin shugaban ƙasa kenan, banda wancan na Jeka Na Yi Ka na El Rufai.
Shi wannan kwamitin mataimakin shugaban ƙasa, na'am. Na'am.
Shi ma dai wannan na mataimakin shugaban ƙasa na Jeka Na Yi Ka. An yi zaman a Kaduna, sun nemi cewa a mai da tutun da malam yana Abuja, a mai da abin da ɗin zuwa Abuja, su kwamitin su je su tattauna da malam. Bayan wannan zama da wane ne kwamitin nan, sai suka ce wai ita gwamnati kamar ta ba da umarnin su gana da malam amma a asirce. Me suke ji?
Ba kamar yadda kowa zai zo ya bayani a fili a wurin ba.
Ba kamar yadda kowa zai yi bayani a fili ko kuma ya yi ma mutane da yawa suka bayani a fili aka ji daga gare su.
Ƙwarai.
To amma me suke ji mu tsoro na hana malam ya fito ya yi magana da duniya?
Na'am.
Wani abin tambaya ne tsawon lokaci. Wannan kwamiti shi ma dai yanzu ba musamman ina ya sa gaba ba.
Me natija abin da ya kai zuwa gare ta?
Yawa. Yake cewa zaman yanzu idan muka yi la'akari, Malam Anas, da irin siyasar duniya da irin rawa da ake takawa, wanda cikin sauƙi idan mutum bai kwantar da hankalin shi ba, bai fahimci me ake tafiya ba, yanzu yanzu nan za a iya jefa mutum a cikin ramin da ba zai iya fita ba.
Ƙwarai kuwa, a ruɗe mutum.
A ruɗe mutum. Jami'an tsaro suna amfani da abubuwa daban-daban na ganin sun yaudari mutane. Daga ciki shine cewa kamar idan a wannan ƙadiyya ɗin da abin da ya faru.
Yanzu ina ga kamata ya yi mu yi wa ka yi wa masu kallo magana akan kamar yadda ka faɗa cewa dalilin me dalilin sakin wannan bidiyo ɗin tukunna akai ta a mahanga.
Eh, kafin mu zo, akwai shimfiɗa da nake so in yi kafin mu zo shi kan magana na bidiyo ɗin.
Na. Na.
Shine cewa yana da kyau mutane su yi la'akari da irin dasisa da maƙiya ta kowane janibi suke hudo mamu, musamman mu al'umma musulmi. Sannan kuma yanzu a wannan tafiya da ake yi, kamar mu abin nan mabiya maza ba ko makaranta ta Ahlul Baiti, irin makirci idan suka bullo mu ta wancan wurin muka rufe, za su bullo ta wancan wurin.
Ƙwarai.
Idan suka bullo ta wannan wurin, za su bullo ta wannan wurin.
Ƙwarai kuwa.
Muna ganin abubuwa daban-daban da mutanen da suke ta kirkirowa kala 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 kala. Na farko, idan muka yi la'akari lokacin da aka yi waƙi'an nan, an yi waƙi'an nan, dandanan dandanan rundunar soja ta fito da wani kilif na bidiyo wanda aka riƙa yaɗawa, ana cewa mu ne hamma wai ana bugun ƙirjin soja, gashi da mutane da gariyo, ga dai abubuwa dai nan wanda idan ka gani za ka ce an yi abu na ba daidai ba a wannan abun nan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Bidiyon nan suka yi ta ƙoƙarin su yi tashwishin kwakwalen mutane.
Aka yi ta yaɗa shi kuma ko'ina.
Aka yi ta yaɗa shi a ko'ina domin su rikita kwakwalen mutane a wannan lokaci ɗin. Shi ma wannan ya zo, yan uwa suka zo suka saki nasu. Wannan bidiyo ɗin sai ya kasance ya danne na soja, sannan kuma bai iya tasiri A cikin mutane ba wannan bidiyo ɗin.
Ƙwarai kuwa. Kuma kamar a wancan lokaci ɗin masana wato fanni na abin da ya shafi haɗa bidiyo sun yi magana cewa lallai haɗa an yi editing, an goge abubuwa na
Fanni na yawa. Yawa, an ta bayyana nazariyoyi kan abubuwa sosai irin wannan. Sannan yan uwa suka fitar da nasu akan shi wannan al'amari din na wannan bidiyo din da suka saki.
Na.
Bancin haka wannan abu bai yiwu ba. Sannan kuma suka zo sai suka bullo da wani abu sabo, shine na wannan kwamitin na El Rufa'i. Da suka bullo da wannan kwamitin na El Rufa'i da niyyar yan uwa su fada a cikin wannan kwamitin, an ta kawo mutane, ana ɗauko hayan mutane daban-daban, suna zuwa suna ba da abin da suka ga dama a cikin wannan wuri. Wani yana wata jiha ma, a ɗauko shi, bai ma san abin da ya faru, bai ma san abin da ake ciki ba, Shi zai zo ya ba da shaida irin waɗannan abubuwa ɗin kan 'yan harka islamiyya.
Ya faru ba. kuwa.
Shi ma dai aka zo, yan uwa suka fahimci wannan makircin. Sannan shi kan shi jagoran harka ɗin ya ce tunda su ne suka kafa kwamitin, to baya da wani amfani mu je, tunda su ne suka yi abun, to kuma ba za su yadda yan uwa su zo su faɗi abin da ba a iya fitar da natija wacce take mai kyau a wannan tafiya ɗin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da su zo su faɗa abin da yake saɓanin abin da suka yi. Ƙwarai kuwa. Saboda haka dai kwamiti dai su iya su suka yi abin su.
Iya su suka yi abin su, sai waɗanda suka ɗauko haya suka zo suka yi abin da suka yi. Bancin haka kuma sai suka zo suka nemi, da suka ga duk waɗannan abubuwan ba su yi ba, sai suka kawo makirci, suka yi ƙoƙarin su haɗa mu kanmu 'yan harkar islamiyya da rikici ya junanmu. Suka yi wannan abun, sun yi, sun yi, sun yi somin doganin domin su ga sun fasa mu baki ɗaya.
An wargaje, kowa ya kama gaban shi.
Yawa, kowa ya kama gaban shi a wannan tafiya din.
Na'am.
Shi ma yanzu suna ta bakin nasu sa'ayi din, Allah kuma yana nashi sa'ayi din.
Na'am.
Cewa da niyyar cewa su ga sun raba mu baki ɗaya. Shi ma dai Allah bai ba su wannan dama din ba.
Na'am.
Daga ciki, Malam Anas, idan muka tafi akan kai tsaye akan abin da ya kawo mu wannan shiri din, shine na bidiyo na ganawa da 'yan jarida, saboda magana tana da yawa. Idan Allah ya ba mu lokaci, kila za mu iya tattauna sauran.
Na'am.
Wannan bidiyo din da suka saki a yau shine cewa sun kai malam da niyya za a tafi da shi asibiti a yi mashi gwajin jini. Sai suka tafi da shi wani wuri, suka ce akwai wasu mutane, duk da yake za mu ji daga bakin shi malam ɗin hafizahullah insha Allah idan muna da cikin wannan shiri
Cikin wannan shiri din ba na'am, ƙwarai kuwa.
Za a tafi, suka tafi da shi wani wuri, suka ce wasu mutane suna son su ga malam ɗin. Menene dalilin su na wannan
Haɗa wannan su kawo malam
haɗa sakin wannan bidiyo ɗin? Wannan insha Allah bayan mun ji daga malam, ko da yake za mu fara jin shi wancan bidiyo din nasu su wanda gwamnati ta saki ta hannun kafafen yada labarai, sannan sai mu ji
Za mu fara jin yawa na bidiyo din. Sai kuma mu ji wani abin daban ba wannan ba.
Wani abin daban ba wannan ba.
To shikenan. To insha Allah, yan uwa masu kallon mu, za ku kasance da mu a cikin wannan shiri din. Amma yanzu ta yi kila wasu masu kallo din ba su ga wannan bidiyo din ba, ko kuma ma mutum ya gani, to za mu ƙoƙari insha Allah mu kawo muku bidiyon da su hukumomi ko kuma 'yan jarida suka saki da niyyar cewa sun tattauna da malam. Sannan kuma sai mu tattauna da babban bakon mu a cikin wannan shirin, meye a mahangar shi cewa meye dalilin sakin shi wannan bidiyo din. Saboda haka insha Allah ku saurari kuma ku kalli shi wannan bidiyo din insha Allah.
Hurry up, hurry up.
Good afternoon, sir.
How are you?
Good to see you, sir. So, can we just have a word?
If they agree, because I it was severe on me on Monday, but subsequently it started subsiding. And for the first time, at least the security have allowed me to see my own doctors. So it were my own doctors who examined me. Before, I used to be examined by security doctors. This time I did not agree. But my own doctors came to examine me. But I'm getting better.
Okay.
Thanks to all your prayers.
It's good to hear.
Thank you.
All right, good to see you, sir.
Thank you.
Wannan
To insha Allah, yan uwa masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. To kamar yadda kuka ga shi wannan bidiyo da kuma abin da shi malam ya faɗa a cikin wannan bidiyo, zan miƙa ku zuwa ga malam, babban baƙonmu kenan, ya yi bayani akan abin da aka faɗa a cikin shi wannan bidiyo, musamman matan da ba da Hausa ba ne, mu kuma muna magana ne da Hausa. To malam zai yi bayani, sai kuma mu ci gaba da tattauna. Bismillah malam.
To Malam Anas, a taƙaice dai shi malam a wannan wuri da ake gani ofis ne na su waɗannan DSS da ke tsare da shi malam ɗin. Sun ɗauke shi kamar yadda shi malam ɗin suka fito da shi a wannan wuri kai tsaye ga 'yan jarida suna jiran shi. Daga ciki a taƙaice malam ya ba zan yi magana har kalma da kalma wanda ya amfani da Yawa cewa da likitoci suna ƙoƙarin likitocin gwamnati ne ke diba shi na jami'an tsaro, amma yanzu alhamdulillah likitocin shi ne yanzu karan farko da su jami'an tsaro suka bari likitocin su su diba shi, yanzu kuma su ne ke diba shi akan wannan tafiya din.
Na'am, ma'ana kawai, na'am. Karan farko,
Sannan sai suka nuna cewa ya ce ya gode da dukkan, na gode da dukkan addu'o'inku.
Sannan kuma yana magana kan cewa yana ƙara samun sauƙi.
Sannan sai yake magana cewa yana ƙara samun sauƙi kenan a cikin halin da yake ciki.
yake ciki. Na'am.
Na farko akan wannan bidiyo, Malam Anas, shine cewa duk mutumin da ke aiki irin namu ya san cewa wannan bidiyo an datsa abubuwa daga cikin shi. Menene aka datse? To ba za a sani ba. Na farko wannan bidiyo din shine cewa bancin editing da suka yi, to wato sun daddatse abin da suke so, sun bar abin da suke so.
Sun cire wanda ba sa so.
Sun cire abin da ba su so a cikin wannan bidiyo din. Na farko abin da shi wannan bidiyo din yake nuna shine cewa mutanen nan hankalinsu ya tashi akan muzaharori da aka je aka yi Abuja a sati guda.
Wancan satin da ya gabata.
Wannan satin.
Ko kuma in ce wannan satin.
Wannan satin tunda ya Yawa muna cikin ranar Asabar.
Da ya ƙare yanzu. Muna Asabar.
Wannan muzaharori sun tada musu hankali. Za mu yi sharhin kan maganar muzahara. Na biyu shine cewa su da kansu sun saki jita-jita don su ga motsin 'yan uwa da yadda 'yan uwa za su karɓi abu na cewa Malam Zakzaki ya yi shahada.
Wanda jaridar Rariya ta saki.
Wanda jaridar Rariya ta saki, banda ma jaridar Rariya sun ƙara sakin wani, an ƙara sakin wani ajiya na da cewa mutanen Kaduna su zauna, ko ba ana shawartar iyalai, kowa ya zanna a gidan shi saboda akwai jita-jitan cewa Malam Zakzaki ya yi shahada.
Saboda haka a tuna za a hargitsa mutane kan cewa
Yawa, don haka akwai yiwuwar tashin hankali a garin Kaduna. Sun yada waɗannan abubuwa ɗin jiya duk dai don su ga motsin 'yan uwa da irin abubuwan da 'yan uwa za su yi. Wannan na jaridar Rariya da suka saki, an ga motsi kuma an ga ansa da 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki Suka ba da.
suka bayar. Na'am na'am.
Sannan shine cewa mutane su yi la'akari da makircin jami'an tsaron. Na farko shine cewa waɗannan mutanen su suka fito suka ce Malam Zakzaki da zaɓin kanshi ake tsare da shi.
Ake tsare da shi, ƙwarai kuwa.
Shi ya yadda a tsare shi, wanda kuma dukkan
Bayan da gwamnati wannan kotu ta ce a sake shi.
bayan da Kotu ta ce a sake shi, suka ce malam da kanshi ne suke tsare da shi. Kafin kotu ta ce a sake shi, sun ce malam na tsare cikin komi da komi na rayuwa da jin daɗi da al'amarin da ya shafi rayuwa da kuma
Ba wato baya tattare da wata matsala.
Baya tattare da kowace irin matsala.
To gafata malam, afuwan, kafin mu ci gaba da ku ci gaba da wannan ba da amsa din. Idan ba ku manta ba, ko kuma in ce jiya da yamma su DSS sun ba da, kamar yadda muka gani a wasu kafafen yada labarai, ba sai mun ambaci suna ba, sun ba da sanarwa cewa Malam Zakzaky yana nan cikin ƙoshin lafiya bayan da suka yi wancan magana ɗin cewa ya yi shahada.
Za mu zo kan wannan. Ai kaga magana ya bar duniya guda biyu ce. Akwai wanda suka saki ta hannun jaridar Rariya, suka dawo suka ce ba su bane, don su ga yadda yan uwa za su anshi abu.
yanda za a yi
Akwai wanda suka saki na jiya din, sannan daga baya suka ce abin nan, jami'an tsaro sun je sun gana da malam, kuma sun ce malam yana cikin ƙoshin lafiya A jiya din.
Ƙoshin lafiya. A jiya.
Don haka kowa ya kwantar da hankalin shi, ba abin da ya samu malam. Sun fito da wannan bidiyo din. Wannan kuma bidiyo din sun fito da shi ne domin wata sabuwar makirci na tara yan uwa da abubuwan da za su yi.
To, menene abubuwan?
Wannan ban san ko lokaci ko muna da lokaci za mu iya tafiya ba.
Akwai, muna da minti 5 insha Allah.
To, Na farko shine cewa akwai magana ta muzahara. Yanzu shikenan sun yanke maganganun da malam ya yi. Yanzu an nuna muku malam lafiyar shalau. Shi daga malam kunji ya ce yana samun sauƙi. Saƙon da wannan bidiyo ke isarwa shine na farko, yanzu daga yanzu kar ku ƙara zuwa Abuja muzahara.
Kamar abin da ake so a bayyana a cikin shi wannan bidiyo ɗin ke.
Bayyana. Yawa, kun ce malamin ku na farko kun ce yana buƙatar likitoci, taimakon gauga na likitoci su diba shi. Yanzu gashi ya zo ya ce likitocin shi ma ne ke diba shi.
Da kanshi.
Da kanshi. Ya zo ya ce muku yana jin sauƙi. Ya gode ma addu'o'i, ya gode muku da addu'o'in da kuke mashi. Kaga yanzu gaba ɗaya mi yanzu gaba ɗaya wannan motsin na a saki malam Shikenan.
Shikenan.
Don haka kar ku ƙara taka Abuja akan mi akan cewa jagoran ku baya da lafiya, sannan kuma cewa ba a an ƙi bari likitocin ku ku diba shi.
Akan jagoran ku baya da lafiya.
Wannan shi ma na farko ƙarya suke.
Kwarai da gaske.
Shine cewa mu
Yanzu shi akan kanshi wannan bidiyo akan kanshi wannan bidiyon da maganar da suka yi jiya ta cewa jami'an DSS sun ce Malam Zakzaky yana cikin ƙoshin lafiya, da kuma shi bidiyon wanda da aka saki yau.
na
Shin a cikin bidiyon kaɗai muna iya gane cewa malam yana cikin ƙoshin lafiya?
Shine din malam Anas, a hankali a hankali duk zamu ɗau wannan, hatta abubuwan yanayin fito malam din da abin nan. Shine cewa mu abin da muke magana, in dawo bisa magana ta farko, shine cewa a saki malam, a ba mu malam mai mashi magani, ba malam ya zauna a hannun jami'an tsaro ba.
Ba bisa ka'ida ba.
Ba bisa ka'ida ba. Cewa muka yi a saki malam, a sakan mana malamin mu, mu je mu mashi magani.
Tunda ko masu zanga-zanga ma ya wannan ɗinsu kenan. Shine taken Free Zakzaki.
Taken mu da muke kenan, a sakan mana malamin mu, mu je mu yi mashi magani. Ba cewa muka yi ku fito ku nuna mana shi a TV ba.
Kwarai kuwa.
Wannan mutane su fahimci wannan, su kansu gwamnati ta fahimci wannan. Ba mu ce ku fito ku nuna mana malamin mu a gidan TV ba. Cewa muka yi ku sakan mana malamin mu. Don haka ku nuna mu shi a TV ko kar ku nuna mu shi a TV, duk ɗaya ne a wurin mu. Malam Zakzaki muke so ku sakan mana, ku ba mu shi mu je mu mashi magani. Wannan kenan. Na biyu shine cewa mutumin da ke neman wannan taimakon, yaushe za ku riƙa sharuwan tsuntsaye da shi tsakanin asibiti da inda kuke tsare da shi? Ku ɗauke shi ka cokaf ku kai shi asibitin mana.
Gaskiya ne. Wanda asibitin da za a iya magance mai dukkanin matsalolin shi gaba.
Asibitin za a iya magance mashi dukkan matsalolin idan kuna da ita.
Kwarai kuwa. In kuma ba ku da ita, sai ku ƙyale shi.
Kaga idan kuka yi wannan, wani abu ne daban. Amma mu abin da muka ce shine ba mu yadda da malam ya zauna a hannunku ba ku yi mashi magani, saboda ba mu yadda da ku ba. Ku ba mu malamin mu, mu je mu kai shi asibiti ya warke, kamar yadda dan uwan shi Malam Badamasi ya magana.
Kwarai kuwa.
Idan kuna son ku ci gaba da riƙe shi, sai ku ci gaba da riƙe shi.
Kwarai kuwa.
Amma ba mu yadda ku fito mu da shi ku yayyanke maganganun da kuke so ba, ku bar waɗanda ba ku aje wanda kuke so, ku cire wanda ba ku so maganganun.
So ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Wannan na abin nan kenan. Sannan kuma shine cewa mu kanmu yan uwa, kila wannan bidiyon da yawan wasu kada ya ruɗe su, ya nuna akwai wani ci gaba ko wani abu a tafiyan malam. Gaskiya ne, wanda aka ɗauka barai yanzu an gan shi yana iya takawa tare da sanda da wani abu akan wannan. Shine cewa waɗannan mutanen sun saki bidiyo ne, kamar yadda ne magana, don su hana mu shiga Abuja muzahara. Sannan kuma Su yankan baya ma ƙoƙarin da 'yan uwa suke yi na motsi mai girma da ake yi a sauran garuruwa.
Cewa a fito da malam ɗin.
Cewa a fito da malam. Sannan abin nan hujumi da wuta da suke fuskanta daga ƙasashen duniya na zanga-zanga a gabanin ofishin jakadanci da ake a ƙasashen duniya daban-daban. Wannan wuta ɗin da suke fuskanta, yanzu sun saki wannan bidiyo ɗin ne domin su nuna ma duniya cewa Gashi fa.
Gashi fa. Kuma yana samun sauƙi, ya ma faɗa da kanshi.
Kuma yana samun sauƙi. Kai ya ma yi godiya
ga addu'o'inku.
Ga addu'o'inku. Wani duk wani abu ne, makirci ne na jami'an tsaro wanda suke amfani da shi, techniques ne wanda suke amfani da shi ɗaya bayan ɗaya wanda za su yi ma mutane.
A sa mutum ya yi magana, sai a ciccire wasu abubuwa a bar wasu.
a ciccire abin da yake so su bari. Wannan kuma bidiyon din mai hankali in ya kalla ya san abin da ake ciki. Ban san ko muna da lokaci ba za mu iya To shikenan.
To insha Allah dai ina ga za mu je hutu ɗin, sai mu dawo sai mu dora insha Allah. Masu kallon mu, za mu tafi hutu, za mu je mu dawo yanzu, amma ku kasance da mu bayan hutun za mu ci gaba da tattaunawa da wannan babban bako namu a cikin wannan shiri.